Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Wani babur a garin Wudil kafin ya tafi da shi jama'a su hango shi su yi masa ihun ɓarawo. Rundunar 'yan sandan jihar ta Kano ta ce bayan mutanen garin sun bi wadda ake zargin a guje ne suka yi kicibis da shi a ƙauyen garin Da'u a tsallaken gadar Wudil, inda suka lakaɗa masa dukan kawo wuƙa. Kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce bayan mutanen sun yi wa wadda ake zargin duka ya kwanta magashiyan, sai kuma suka cinna masa wuta. A nan take ya ƙone ƙurmus. Ya ce lokacin da 'yan sanda suka isa wurin, mutumin ya riga da ya ƙone. Da suka ɗauke shi suka garzaya da shi babban asibitin Wudil, likita ya tabbatar musu da cewa ya riga mu gidan gaskiya. Ya kuma ce rundunar ta fara bincike kan faruwar wannan al'amari. To idan muka tsallaka jihar Katsina kuwa, jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutsen Ma ta dakatar da wasu ɗalibanta har sai abin da hali ya yi bisa zargin su da shiga ƙungiyar asiri a jami'ar. Hukumar gudanarwar jami'ar ta dakatar da ɗaliban ne bayan rahoton tsaro da muƙaddashin babban jami'in tsaron jami'ar Tanimu Dari Atiku ya gabatar. Ɗaliban sun haɗa da wani da ke karatun digiri na biyu a sashin nazarin halayyar ɗan adam da wasu biyu masu karatun digiri na farko a fannin, sai mutum na huɗu da ke digirinsa na farko a fannin kimiyyar kwamfuta. An dakatar da ɗaliban ne bayan da aka tabbatar su mambobin ƙungiyar asiri daban-daban har sai an kammala binciken tsaro na ƙarshe. Sanarwar ɗauke da sa hannun muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na jami'ar Habibu Garba Matazu ta ce mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Armaya Hamisu Bichi ya amince da dakatarwar. Mataimakin shugaban jami'ar ya kuma gargaɗi dukkanin ɗalibai a kowane mataki da su guji duk wani nau'i.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading.